Amma kar mu manta, Buhari ya ce mutane sun san cewa Umar zai mutu. Ni ma na ce Umar ya mutu ne bai yi shahada ba. Amma domin mu zama cewa masu insafi ga duk abin da za mu faɗa, bari mu koma a littafi na Ahli Sunna wal Jama'a na mai suna At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Littafin nasu ne, kayan na gidansu ne. Bari mu gani lokacin da Umar bin al-Khattabi ya faɗi ƙasa warwas, mai Umar bin al-Khattabi ya dinga faɗa don mu iya ganewa shahada yayi ko mutuwa yayi. Tafiya za mu je mu yadda zango a cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a mujalladi na 3, shafin takarda na 272. Ƙala ya ce, akhbarana Wahab bin Jarir qala akhbarana Shu'ba an Asim bin Ubaidillah an Abdullah bin Amir bin Rabi'ata anna Umara qala li Abdullah bin Umara wa ra'suhu fi hijrihi da'a khaddi fil ard فقال وما عليك في الأرض كان أو في الحجر؟ قال دعه في الأرض. ثم قال ويل لي ولأمي إن لم يغفر الله لي، إن لم يغفر الله لي. Bayan da koro isinadi ya ce, lalle Umaru ya ce maɗansa Abdullahi ɗan Umar sadda aka sokai kansa yana saman katattarun ɗansa, sai ya ce maɗansa da a haddi fil ardi, a zakunce na akan ƙasa. Sai Abdullahi ya ce masa, miye amfanin haka kan ya zamo akan ƙasa ko ya za akan cina nuna? Ya ce a zakaina nice kunce na akan ƙasa. Sai aza kuncinsa akan ƙasa. Sai aka ji Umar yana cewa wailul li wa li ummi, halaka ta tabbata gare ni, halaka ta tabbata ga uwata, lam akun shay laitani, na'am, in lam yaghfir Allah li, yace in Allah bai gahe min ba, lalle halaka ta tabbata gare ni, halaka ta tabbata ga mahaifiyatai. Billahi alaik, wanda zai yi shahada ba mala'iku kai mai bushara ba? Ba ka karanta Alqur'ani ba? Ruwayoyi da suke zo ka magana akan mutuwar mumini, me aka faɗa muna? Mumini bushara yake yi, suna da bushara a rayuwar duniya. Sanda mumini zai bar duniya, bushara Allah yake yi masa. Amma ga Umar bin Al-Khattab zai mutu yana ya halaka tai. Billahi alaikum, inji bin Sa'ad ba, inji bin Sa'ad, littafin ba na gidan Rafidi ba, na Rafidawa bane, a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Umar bin Al-Khattab da zai mutu yana cewa wailul li wa li ummi, ba la ilaha illallah ba, kuma murna yake yi ba, domin ya kamata ya dinga murna zai je aljanna. Amma da ke ya hango jahannama, wala abin da dinga cewa ya halaka ta, ya halakar mahaifiyar shi in Allah bai yahe mai ba har sau uku. Ruwayar ba guda bace, bari mu dan ƙara muku ɗaya. Yace akhbarana Yazid bin Harun wa Wahab bin Jarir wa Qasir bin Hisham qala akhbarana Shu'bah an Asim bin Ubaidillah an Asim an Abdullah bin Amir bin Rabi'a qala ra'aytu Umar bin al-Khattab akhadha tibnatan min al-ard. Dai koronan ruwa ce naga Umar bin al-Khattab ya riki wani danki na ƙasa. Faqala yace laitani kuntu hazihi tibna, laitani lam ukhlaq, laita ummi lan talidni, laitani lam aku shay'an, laitani kuntu nasayan mansiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka halifa da ya ga azaba Allah ya dinga faɗa, wallahi alazim a taɓa faɗi ma a sha, wallahi ƙarya ne, ko taɓa ta ya je wuta Allah. Ruwayan tana cewa daga Abdullahi bin Amir ɗan Rabi'a ya ce na ga Umar ɗan Khattabi ya riƙi wani a tubali na ƙasa. Faƙal sai Umar ya ce laitani kuntu hadhihi tibna, kai cona da na zamo wannan tubali, laitani lam ukhlaq, kai cona da Allah bai halicce ni ba, laita ummi lam talidni, kai co da uwata bata haife ni ba, laitani lam aku shay'an, kai cona da ban zan wani abu ba, laitani kuntu nasayan mansiya. Umar bin al-Khattab ya ce kai cona da na zamo mantuwa abin mantawa.
Wallahi inda ya hango aljanna bai faɗin wannan magana, da bushara zai dinga yi. A mu'min Ali Yasin, lokacin da mutanen suka kashe shi, me yake faɗa? Ya laita qaumi ya'lamun bima gafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Haka an mutuwan shahada da zai mutu shi, bayan da ida saƙon Allah, an kashe annabi na ɗaya, an kashe ɗan saƙo na biyu, Allah ya zo da na uku, aka mangare na uku, ana kashe shi ya shiga aljanna. Sai aka je yana cewa ya laita qaumi ya alamun, ya kai da mutane na za su sani bima gafara li rabbi, da irin gafarar da Allah ya min ta wannan shahada da suka kashe ni, waja'alani minal mukramin, Allah ya san cikin mutane masu daraja. Wallahi duk ɗan aljanna in zai mutu haka yake faɗa. Me yasa Umar yake kai co kai nai, wayyo Allah, wayyo kai nai, ya halaka tai? Me yasa Umar yake nuhi, yake guri ya zamo tubali tubali? Allah ya ce walaqad karramna bani Adam. Allah ya mutunta ɗan Adam, don haka tubali bai yi darajar ɗan Adam ba. Ashe tubali ba ƙasa ba ne. Shi ne Allah ke cewa wa ƙala kafiru ya laitani kuntu turaba. A lahira ma me Allah ya faɗa muna? In ka hira ga azaba Allah za su ce ya kai co da mun koma ƙasa. Wallahi tun a duniya Umar ya bar muku sako, ku kama gabanku, imamin dalala ne, ku kama gabanku. Tun a duniya ya riƙe, tun ya riƙe a tubali, ya ce ya kai coda na zan irin wannan tubali. Ya ce laitani lam ukhlaq, kai coda ba halittan ba. Laita ummi lan talidini, kai coda uwata bata haife ni ba. Laitani lam aku shay'an, kai coda ban zan wani abu ba. Laitani kuntu nasayan mansiya, kai cona da na zamo mantuwa abin mantawa. Wannan littafi ne naku a Tabaqatu al-Kubra na Ibn Sa'ad. Anan ne muke ɗauko muku wannan labarin cewa Umar mushi yayi, bai shahada ba. Duk wanda ya shahada bushara yake yi, amma shi wayo shi wayo kai ne yake yi, saboda me? Ya ga azaba Allah. Taba Fadima Zahara salamullahi alaiha, na rantse da Allah da ya busa mini rayuwa, kowa yake duniya ka taka ta, wallahi sai Allah ya walakanta ka duniya da lahira. Kamar dai Ibn Sa'ad ya san muna da buƙatar ruwayoyin, sai zo muna su da yawa, tubarakallah, ya ƙara muna wata. Ba laihi mu karanta muku. Yake cewa qala akhbarana Abdullah bin Musalamata بن قعنبي الحارثي قال أخبرنا مالك بن أنس قال وأخبرنا سليمان بن حرب وعارم بن الفضل قال أخبرنا حماد بن زيد جميعا عن يحيى بن سعيد عن عبد الرحمن بن أبان بن عثمان عن أبيه عن عثمان بن عفان قال أنا آخركم أحدا بعمر. Tabbas ganau yake ba da labari. Sha Usmanu ya ce musu ni ne wanda a ƙarshen zamaninku da Umar. Dakhaltu alaihi, na shiga akan Umar. Wa ra'suhu fi Hijri ibnihi Abdullahi Ibn Umar. Ni samu kan Umar yana cikin tunanuwa ko katattarun Abdullahi dan Umar ɗansa. Fa qala lahu, sai Umar ya ce ma ɗansa Abdullah, da akhaddi bil ard, azakumce na akan ƙasa. Qala, sai ce hal fakhazi wala ardu illa sawa'un, da ya ce masa da katattaruna da ƙasa ai duk ɗaya ne. Qala, ce da khaddi bil ard la umma lak, kai nace maka azakunce na a ƙasa baka ba'uwa gare ka. Yake cewa a na biyu ko na uku, ma'ana umurni na biyu da Umar yayi ko na uku, sai aje shi. Sun mashabbaka baina rijlaihi, sai aka ga Umar ya haɗe ya harɗe tunanuwansa. Suka mai albarka ta je can ciki duk ta ya muci duk haram ɗin da ta ya mutsa ta billahi lazim. Wannan suka mai albarka da Abu Lu'lu'u ya kai mai ta yi amfani sosan gaske don ta aika shi jahannama. To shi kenan sai ce sai a na biyu ko na uku sai ya bi umarnin uban, sai ya harɗe tunanuwansa. Fa sami'tuhu yaqulu, Usmanu ya ce na ji Umar yana cewa waili wa wailun ummi, Yana ya halaka ta, ya halaka uwashi, waili wa wailu ummi, ya halaka ta, ya halaka uwashi, in ji Usmanu. Haka Umar ke faɗa da zai mutu. Billahi alaika, billahi alaika, idan wani a garinku zai mutu ya ƙarasa ƙarshen rayuwarsa yana ya halaka ta, ya halaka ta, sai kawai dan kana gigitacce, ruɗaɗɗe, dagigi, mahaukaci, sai ka ce ya shahada, wai dan aljanna ne, wai an mai bishara da aljanna. Ga mutum zai mutu yana wayo shi wayo kai ne, ya halaka sai ya halaka uwa tai, kuma ka ce mana dan aljanna ne. Shi aljanna otal ce? Me za ku rena mana hankali wai? Ku bar mu da hankalin mu dan Allah, mu muna ganewa in ba ku ganewa. Ku bar mu da hankalin mu mana. A'a, me za ku yi mana haka? Ya mutum zai mutu yana cewa ya halaka sa, ya halaka uwarsa, kuma ka ce muna wai ya gama lahiya? Wallahi bai gama lahiya ba. Na rance da Allah da ya busa mini rayuwa, ba uban da zai mutu yana wayo shi wayo kai ne, yana ya halaka, a ce ya gama lahiya. Wallahi ƙarya ne, sai in zaka yaudari kanka. Mutuwa ta gamawa lahiya ta shahada irin ta Habibun Najjari, wanda yake cewa ya laita qaumi ya alamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Yawa dan aljanna kenan. Amma wanga wallahi jahannama ne, direct ba indirect ba, dan ya ganta ne yayi. Fadima Zahara za a taba aje aljanna, ka shiga aljanna Fadima Zahara, ka shiga aljanna Amirul Mu'minin Ali, bayan ka karya ma'awaza ka zubar da cikinta, aljannan ta ubanka ce? Wallahi ba za ka shiga ba. Na rance da Allah ba za ka shiga ba. Wallahi ko an jika tana riƙe ma kafa, wallahi ba ka shiga. Zo ka shiga aljanna in otal ce. To mai ba mu labarin shine Usmanu, ya ce ya ji Umaru bin al-Khattab da zai mutu yana cewa ya halaka ta, ya halaka uwa tai, in Allah bai gafarta masa ba. Hatta fadan nafsuhu, harran Umaru ya hita ba yana faɗin la ilaha illallah ba ne. Harran Umaru ya fita ba yana cewa la ilaha illallah ba. Abinda Umar ya cika da shi, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li. Bai cika da kalman shahada ba, bai cika da la ilaha illallah ba, ya cika da hargowa da nadama, in ji Ibn Sa'ad a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Ba ni ni fada ba, ban kashe zombo bara taya aka bani faɗa ne kan ba uban da ya san mu ki faɗa. Wallahi za mu gaya maka ko za ka mutu, hankalinka in zai kece sararin samaniya ya ratsa sama bakwai, wallahi za mu gaya maka. Saƙo ne Allah ya aiko mu faɗa muku, wallahi sai mu faɗa muku. Ya rage wajenka kawai. Abin da muke son mu lizzama ma hujja, ka shiga wuta inda Allah da hujja, ko ka zo ka bi gidan shari'a. Wallahi babu tsira sai an bi Imamu Ali, babu tsira sai an so Fadima, ba tsira sai ka yi baran-baran da makiya Fadima Zahara salamullahi alaiha. Inda duk baka yi gaba, wallahi ba ruwan Allah da sallanka da azuminka da zakkanka da hajjinka da humusinka, duk wani abin da zaka yi na sarban ko adalan Allah baya karɓa dan baka da bara'a. Ibn Sa'ad, kai, Ibn Sa'ad ne yayi ƙoƙari fa wallahi, kamar ya san Rafidawa na da buƙatar ruwa ya ga wadda ka nuna Umar yayi mushe, wallahi kamar ya sani ya kama jerota bai gaji ba wallahi. Sai yake ce muna qala ahbarana Qabisatu bin Uqbata qala ahbarana Sufyan an Asim bin Ubaidillah qala haddathana Abban bin Usman an Usman qala akhiru kalimatin qalaha Umar. Ƙarshen maganar da Umar ya faɗa hatta qada, har Umar ya bar duniya, ƙarshe yana waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi in lam yaghfirillahu li. Wallahi in ji Ibn Sa'ad ya faɗa, wallahi dan Allah ya guri da Allah akwai haƙuri, wallahi Ibn Sa'ad ya faɗa, ba galan ba dawo ba ne, na ce da Allah ba kashe zo mun bara ta ya aka bani, ku kalla da kanku, wallahi wallahi ba ni na faɗa ba, wallahi Ibn Sa'ad ya faɗa, ya ce ƙarshen magana Umar ba la ilaha illallah bace. Wai ina hankalin ku yake wai da mutane? Me za ku ki ku yi wasa da hankulan ku, ku mai da kanku kamar jakuna? Allah ya haska muku hanya, ku mai da kanku baya. Kuma mutumin munafiki ne, makin Zahara ne, wallahi bai cika da imani ba ga zahiri. Domin ku kuka ce muna man kana ahiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. To shi ko wanda ƙarshen maganarsa ta ƙare da waili wa waili ummi illa ya gafira Allah li, shi ko ina zaki? Billahi alai gidan ubanka zai je? Aljanna ta ubanka ce? A ina zai je? Saboda.
Haka ashe ku kuka faɗa ba shahada yi ba. Ba Ibn Sa'ad ya faɗa ba, ba shahada yi ba. Ga ainihin Ibn Sa'ad yake faɗa, yake cewa ƙarshen abin da Umar ya bar duniya da shi, hatta qada, har ya cika, har ya cika gaya yana waili wa wailu ummi illan yaghfirillahu li, waili wa wailu ummi illan yaghfirillahu li, waili wa waili ummi illan yaghfirillahu li. Haka ya gama. Yanzu yoshe wanda ya gama da wayo shi wayo kai ne, ya halaka ta, ya halaka uwa tai, in Allah bai yahi mai ba, kuma zaka ce mana wai da aljanna ne? Dai ran kana so ka daida muna hankali, ka maida mu wasu shashakku da bamu sa da muke yi ba. A'a malam, da Allah ka zo ka zama mutum mu yi magana mu da ku, amma ba mu karɓar wannan. Allah ya ba mu hankula,